أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Asabar, wadda hakan ya daidai da 18 ga watan Jumada Ula, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa da shekara 1445, haka kuma ya daidai da 2 ga watan 12 miladiya 2023, wadda in mai sauraro yana kallon mu zai ga cewa mun sa alamomin question mark da kuma alamomin motsin rai. Ma'anan abin shine haba yan izalan Jos. To me ma'anan da za a ce haba yan izalan Jos? Haba da aka ce ana nufin cewa ga abubuwa a gida da sauransu wadda ake maganan cewa ana bin masaban Malikiya da sauransu. To me yasa in za a bi masaban Malikiya sai abin da aka ga dama za a ɗauka a yi amfani da shi, ba za a yi amfani da abin da yake na hujja ba? Me yasa ba za a ɗauki abin da yake mafi hujja, mafi rinjaye a cikin masaban a yi amfani da shi ba? Sai a ce a'a, za a bi wani abin da yake ra'ayi dan a saba ma wani abin da yake shi za a saba masa. Wannan mummunan abu ne, yana daga cikin bala'i da masifa son zuciya da ya jefa manya-manyan mutane suka fada cikin bala'i da masifa. Wannan son zuciyan ya sa lokacin da Ƙaruna aka masa wa'azi sai ya ce a inna ma utitu ala ilmin indi. Sai ya ce mu wannan kuɗi kuka na samu da komai, wannan abin da ya sa na samu neman kuɗi na ne da iya wayo na ne Allah ya sa na samu. Amma mu ba ma tunanin cewa za su kai wannan matsayin da bala'in da za su iya faɗa irin wannan. Muna addu'an cewa me Allah ya tabbatar da su, ya gane da su, kuma ya dawo su bi abin da yake cikin sunnoni na manzon Allah duka su tabbata gare shi. Mu babban abin da muke magana cewa in abu ya tabbata manzon Allah ya faɗa, to shi ya kamata a bi, kuma bayan a ce za a bi wani son zuciya da kuma abin da yake na kin Allah da manzonsa. Babban abin da ya kamata al'umma su gane, shi manzon Allah duka su tabbata gare shi, shi ake bi, ba wani malami ko wani sahabi da ya isa a bi shi kuma bayan manzon Allah. Manzon Allah duka su tabbata a gare shi yayi sallah akan minbari, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar inda kuka kunna sallah. To me yake nufi? A dan wani sahabi ya zo yayi sallah ba irin yadda ya ga manzon Allah yayi ba, ba za a ce sallarsa shine daidai ba. Akwai wanda sun yi shekara da shekaru suna bin manzon Allah sallah, irin su Abubakar da Siddiq, tun farkon musulunci suke musulunci har manzon Allah ya bar duniya, ba su bar musulun, ba su bar abin da manzon Allah yake akai ba. Kuma sun ci gaba da wannan da'awar har manzon Allah bayan ya bar duniya sun ci gaba da koyarwa da kuma abubuwan da yake da alaka da manzon Allah abin da ya ce abi. Kuma yana daga cikin abubuwan da ya tabbata manzon Allah da ya yi sallar nan ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Wasu suna hujjan cewa hadisin Humayd Sa'adi shi bai rawaito wada ulimna alal yusra ba. A to ai tunda dai hadisin Wa'il bin Hujr din da ya zo, ko shi hadisin ƙarya ne? Shi ba hadisin ƙarya ba ne. To ai da yawa in ka tattara hanyoyin hadisan sai ka samu cewa wannan shi ma na Abu Humayd Sa'adin yana daga cikin hadisai da malamai sun tabbatar da cewa akwai hanyoyin da ya zo da wannan magana a ciki. To amma baka tattara hanyoyin hadisi ba, baka bi abubuwan da ya dace ba, ba za ka zo ka yanke hukunci akai ba. Wannan littafi sunansa Risalatun fil Hukm Sadal Yadaini fi Salati na Sheikhul Allama Muhammad ibn Amin Shanqiti, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ya buɗe babi musamman ya ce nususul a'immatul madahib fi istihbabil qabd kaliyan alal qasd itimad, wanda cewa a ɗora hannu akan ƙirji shine abin da yafi, amma ba mutum yayi ne da niyyar mai jingina ba a ciki. Saboda Malikiya suna da maganganu da suke yi wanda suke ganin cewa in mutum yayi ne dan da niyyar jingina, suka ce to wannan bai dace ba. Amma in yayi ne da niyyar fa sunna ce ta manzo Allah, suka ce wannan ba matsalar komai. To matsalar da ke faruwa ba wai yin mutum sallah yayi sallah a hannu a sake shine matsalar ba. A'a, in yayi sallah hannu a sake sallarsa ta yi, amma ka ce ba za a bi wanda yake sallah hannu a sake sallah ba, kuma ba za a ci yankansa ba, ba za a bi shi in an yi sallah a bayansa dole a sake sallah, wannan shine bala'i. Ka yaki sunnar Manzon Allah shine babban bala'i da masifa a ciki. Dan Allah ya ce falyahzarul ladina yukalifuna an amrihim an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ji kan babban malamin aqida, alƙalin shari'a Sheikh Mahmud Gumi, yake cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. To wannan ke tabbatar mana cewa inda ana bin izalan abin da ya dace, to wallahi ba za a saba ma wannan magana Na manzon Allah buka su tabbata a gare shi ba, saboda ya ce mi karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. To ya za a yi ba za a karanta hadisi a aiki da shi ba? Ga magana na farko, malamai da suka yi maganganu akan wannan abubuwan da yake ciki. Bari mu nakalto maganganun da malamai suka tabbatar da cewa malaman mazahibul na malikiyan suka tabbatar da cewa ɗora hannu a ƙirji shine abin da yake tabbatacce, shine abin da manzon Allah buka su tabbata a gare shi ya tabbatar a yi, shine abin da ya dace. Na farko ga Qadi Abdul Wahhab bin Nasr al-Baghdadi, cikin manya-manyan malikiya a Iraqi, haisu qala fil Ashraf, cikin littafin al-Ashraf yake cewa fi wadawli yumna ala al-yusra, ɗora hannu akan ƙirji, ɗora hannun dama akan hannun hagu a ƙirji. Yace ruwayata ne, ahaduhuma, ruwayoyi guda biyu, ahaduhuma na farko mi al-istihbab, an so, wal akharu al-ibaha, na biyu kuma fa an in mutum ne ma ba matsala. Wa amma al-karahiyatu fa fi ghairi mawdu'il khilaf, ya ce amma karhanci fa ba shine wajen sabanin ba. Wahiya idza qasada bihi al-i'timal wal ittiqad, in mutum yayi niyyan cewa me zai jingini ne dan wani abu, fa wajibul istihbab, to me fa wajibul istihbab, ya ce to an so ne. Fa qawlu alayhi salatu wassalam, salasun min akhlaqil anbiya nubuwat, abubuwa guda uku yana daga cikin ɗabi'u ne na annabawa. Fa zakara wada'ul yumna ala al-yusra, ya ce yana daga cikin ɗora hannu akan ƙirji, ɗora hannun dama akan hannun hagu kuma akan ƙirji, to a cikin salati, cikin sallah. To dan Allah duk ba sallah su kai, to ina kai da zaka zo ka ce wai dan wani malami yayi ka ce kai zaka bi shi? Kaga wannan babu, ya saba wa Allah da manzansa, tunda dai annabawa ma dukkan su abin da suka yi kenan. Cikin wannan abubuwa guda uku manzo Allah ce da kuma me jinkirta yin suhur da gaggauta shan ruwa yana daga cikin sunna ce ta annabawa tun asali dama, ɗora hannu a ƙirji a cikin sallah. Wa qila nahwahu, ya aka ce haka fi qawli ta fi tawil qawli Allah ta'ala, wasu ma sun fassara maganar Allah da yake cewa me fasalli li rabbika wanhar, kai sallah dan Ubangijinka kuma kai yanka. Suka ce wa li annahu al-qabdu, shine ɗora hannu akan ƙirji, ai wa idkhalul fishkushu, yana tabbatar da cewa mutum ya ɗora hannu a ƙirji yafi samun nutsuwa ma a sallah, wa waqaris salat, kuma da nutsuwa da samu mai sallar ta cika inda ya kamata, wa wajhul nafi'a, kuma inda yake mai in an ganka za ka gane cewa kana sallah, amma an ga ka sake hannu to ba za ka gane cewa mai sallah kake ko kuma kana tsaye ba ne. Wa qad allamahu arabi as-salati mafrudan, manzo Allah burka tabbata gare shi ya koyar da wani ba kauye sallan farilla mafrudan wa sannanuha, farillanta da sunan, wala yadhkuru zalika fihi wal awwal. Malai ce man salaqahu min kalamin Qadi Abdul Wahhab yufid tarjih al-qabd wal istihbab fi salati. Kaga wanda ya dubi da maganan alqadi Ibn Abdul Wahhab ya gane cewa me tabbatar da cewa ɗora hannu a ƙirji shi yafi sama da me akan abu sai su ma qawlu inda yake cewa fasalli li rabbika fasalli wa wasfahu alwada'u li ahaduhuma ala al-akhar, har yana cewa me cewa fasalli li rabbika wani har ana nufin cewa ɗora hannu ɗaya akan ƙirji shine ma abin da yafi a ciki, an takuna tahta sadari, ya zama ne yana tsakani, yana kan kirjinka ne, wa fawqa sirrati, yana sama da abin da yake cibiyarka, khilafin li Abu Hanifa, abin da ya saba ma Hanafiya, su da suke cewa mai ana ɗorawa ne a kasan cibiya. Inna sunnati yad'u tahta sirrati, suka ce sunna ana ɗorawa ne a kasan cibiya, akan cibiya, li'annahu mamluqu mahkum min al-urra, min al-awra, saboda wai daga nan ne al'aura take farawa. Malai ce falan yakunu la hawl muhallin li mawdu'il yumna li wada'i al-yumna ala al-yusra, ya ce amma wannan ba shine wajen da me ake ɗora hannu akan ƙirji abin da yake ciki ba. Wannan magana shine maganan Alqadi Abdulwahab. Ga magana na biyu na kalamu Ibn Rushd. Ibn Rushd cikin ya kawo wannan magana. Ibn Rushd ya bar duniya hijira na shekara na 520, kuma cikin manya-manyan malaman malikiya. Haisu zakara fi kitabi al-bayan wa tahsil, inda ya faɗa a cikin littafin al-bayan wa tahsil ma nassahu, abin da yake nasi, wa dhahaba malikiyati fi riwayatin, abin da malikiya suka tafi, wa Ibn Majishun, Ibn Mutarrif abin da ya tafi a cikin Ibn Majishun anhu fil wada'u, akan dora, wa anna ila an fa'alahu zalika afdalu man tarakahu, ya ce wanda ya shine yafi falala sama da wanda me ya bari. Wa hiya izharu, shine abin da yake tabbatacce a fili, abin da ya zo a cikin abin da ya shafi sallah, in mutum manzala ya buduka tabbata gare shi yayi. Wa hiya izharu lima jaa fi zalika, abin da ya zo annan nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annan nasu kanu ya'muruna fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam kanu yaf'aluna, ya ce lalle mutane sun kasance ana umartan su lokacin manzon Allah kuma suna ɗora hannu akan ƙirji a cikin sallah. Wannan na tabbatarwa da cewa magana da in sahabbai suka ce kaza umirna wa kaza kunna nara, kamar yadda Imam Suyuti ya faɗa ce kamar haka aka umarci mu yi ko kuma haka muka ga ana yi, suna nufin cewa zamanin manzon Allah ne, kuma kaga manzon Allah lokacin sa shine yafi kowanne daraja da soyi. Qultu malaki wa hadha an-nass yadhharu minhu bi jilali tarjamati Imam tarjih Imam Imam al-mazhab al-fiqhi Ibn Rushd li istihbab al-qabd. Kaga wannan ke tabbatar da cewa me Ibn Rushd ma ya tabbatar da cewa tarjihin cewa me an so a ɗora hannu a ƙirji shine abin da yafi. Walizalika zakarahu fi jumlati fada'il salah, ya ce kuma yana daga cikin falalan sallah mutum ya ɗora hannunsa akan ƙirji, a hannunsa na dama ya ɗora akan hagu kuma ya ɗora akan ƙirji, abin da ya tabbatar kenan. Wa hiya fi kitabul mutaqad, a cikin littafin sa al-mutaqadat al-muhim li bayani iktida'i rasul al-madina, abin da yake cikin maganganun da malamai suke akan a garmai. Faqala wa wada'ul yumna wa wada'ul yadaini ahaduhuma ala al-akhar fi salati, abin da yake ciki fi wa kariha Malik, amma Malik yana ga kan karhanci, wa ma'ana karahiyatu an yu'adda fil wajibi fi salat. Abinda ake nufi Imam Malik ya ga karhancin da yake nufi ba wai a'a yana karhanci ka ta ba, a'a yana nufin cewa me kar a irga shi a ce shi ma yana daga cikin wajibi a sallah, dole mutum sai ya dora hannu akan ƙirji, shi ake magana. Amma dan mutum ya yi sallah bai dora hannu a ƙirji ba, sallarsa ta yi, amma ya yaƙi abin shi ake magana, ba wai ana nufin cewa sallar ba ta yi ba, a sallah ta yi. Amma Malik yana ganin cewa me kar a irga ta daga cikin wajiban sallah, shi yasa yake ganin karhanci akan wannan magana da yake ciki. Sannan na uku, kalamul Qadi Iyad, babban malami al-Qadi Iyad, littafin Ashfa, ya wanda ya bar duniya hijira na shekara na 544, a cikin littafin Ikmalul Mu'lim fi shay sai Muslim, a nan ban a mujalladi na biyu, a nan ban hadisi na 291 zuwa na 292, mu'allaqan yana cewa an hadisi Wa'il bin Hujr, hadisin da ya zo cikin Muwadda ma Imam Malik ya rawaito hadisin Wa'il bin Hujr fi annahu ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam wada'a yadayhi al-yumna ala al-yusra, manzo Allah ya dora hannunsa na dama akan hannun hagu akan ƙirjin shi, ya ce zahaba jamhurul ulama wa a'immatu futiya, ya ce abin da malamai duka suka tafi da malaman da suke ba da fatawa ila akadhi shimali bil yumna, a ɗauki hannun dama a dora akan hannun hagu fi salati a cikin sallah, wa annaha min sunnatiha, yana daga cikin sunnan sallah, wa tamami kushu'iha, da kuma cikan nutsuwa a cikin sallah, wa dabtu ala harkat, kuma zai tabbatar da cewa me kana nitse cewa me babu wani motsi da zaka dinga yi akan a cikin sallah. Wal bahsu wa huwa ida ahli al-qawlayn li Malik fil fardi wan nawafila, kuma wannan shine cikin maganganun Imam Malik da aka nakalto abin da ya shafi me a farilla ko kuma a sallan nafila, duka an nakalto daga Imam Malik. Wa rawahu ta'ifatun irsalul yadaini fi salah, wasu kuma sun rawaito cewa me za a iya sake hannu a sallah. Wa huwa qaulul akharuna li Malik, wannan magana ne wani maganganu ne Imam na Malik da ya faɗa. Wa kariha al-wajh al-awwal, suka me suka ki wancan magana, mukalafatun an yu'addi lahu luzumul wa wajibatin sunna, suka ce sun kine an kine saboda me ana jin tsoron kar a irga ta daga cikin wajiban sallah ko kuma daga cikin abin da yake me dole ne in mutum bai yi shi ba sallarsa bata cika ba, shi yasa suka irga wannan a ciki. Malai ce tawilu ba'd shuyukina anna karahiyatu Malik innama huwa liman fa'alahu ala tariq al-ihtimal, amma maganar da aka ce Malik ya faɗa cewa an yi ne ana ganin Imam Malik kar a ce mutum ya yi shi saboda me a ce ya yi ne dan kamar irin ya jinginu a jikin wani abu, shi yasa aka irga haka. Walizalika qala marratan, aka ce saboda wani me wala ba'asa fi nawafil bi tulis salati, an ba ana ganin ba matsala dan mutum yayi a cikin nafila saboda me dadewa da za a yi a cikin sallah da ake ciki da sauran abubuwan da yake da sallah da ake dadewa. Wala gairihi i'timadu fala yukrahu, amma in mutum ba yayi ne me da niyyar jingino ba to ba za a ce me ba a buƙa, ba za a ce ba a so ba. Wa iktarahu shaykhuna al-Hajjaj bin Ahadis an yuqbada bi kaffi al-yumna ala al-yusra. Sannan me ya ce babban malamin mu ya so shi ma me a ɗauki hannun dama a ɗora akan hannun hagu kuma a ɗora akan ƙirji, shine abin da yafi. Malai ce hadha nassu yufidu minhu bila khilafin, wannan shine tabbatar da nassi babu saɓani a ciki, babu wani abin da zai kawo abin da yake ciki. Bal wa naqala zalika an shuyukin min al-malikiyya, an nakalto daga malaman malikiya ma fi sifati allati tustahabbu li kayfiyati al-qabd, kuma sun gwada ma har inda ake gwada ma ya ake mami ya ake gwada ma inda za a ma riƙe hannun ma a sallar ma da suka gwada shi a cikin sallar ma a ciki. Haka ya zo cikin littafin Qawaidul Islam bi qawli wada yumna ala zahir yusra inda nahwi, abin da ya zo a ciki da yake tabbatacce kenan. Malami na huɗu shine Imam Abul Walid al-Baji, cikin manya-manyan malaman malikiya. Abul Walid al-Baji ya bar duniya hijira na shekara na 494. Haisu qala ba'da an zakara ruwayatul warida an Malik, bayan ya kawo ruwayoyi da suka zo daga Imam Malik yake cewa mai mas'alatin a cikin mas'alan ya ce wa rawahu Ibn Qasim, an rawaito daga Abul Qasim fil man'i, an rawaito cewa me ba a so ayi. Wa aqabahu alaihi bi kalam al-Qadi Abdul Wahhab bi qawlihi, kuma ya nakalto da maganan Qadi Abdul Wahhab wanda muka karanta farko yake cewa laysa hadha min babil wada'ul yumna al yusra, ya ce wannan ba daga cikin me babin dora hannu akan ƙirji, hannun dama akan hannun hagu a cikin ƙirji, wa innama huwa min babil itimad, ana nufin cewa me in mutum yayi ne da niyan jingino sai a ce eh to wannan tunda dai yayi ne da niyan jinginuwa to ba za a ce zai yi ba, Qala al-Baji, Imam al-Baji, wallazi qala huwa as-sawab, ya ce kuma wannan magana shine abin da yake daidai. Fa inna wada ulimna ala al-yusra innama ikhtalafa fiha hal hiya min hay'ati as-salah am la. An yi saɓani saboda me a ce shin ita tana cikin wajiban sallah ko kuma ba ta ciki. Walaysa fi itimali, ba wai ana nufin cewa jingina ba. Fa yufarriqu biha bayna an-nafila wal fara'id, ya ce me to a nafila ya halatta, a farilla kuma bai halatta ba. Wa min jihati al-ma'ana, a cikin hanyar ma'ana, anna fihi darbun min al-kushu, yana daga cikin tabbatar da nutsuwa a cikin sallah, huwa mashru'iyatin fi salah, kuma cikin an me a cikin sallah ayi ta a ciki. Wajen ruwayatu saniya, ruwaya na biyu, huwa bi man in qabdu, inda suke hana cewa me a dora hannu akan ƙirji, a anna hadha wada'u lan yamna'ahu malikin, suka ce a Malik bai hana cewa me a dora hannu akan ƙirji a cikin sallah ba, innama mana alwada'u ala sabili al-i'timad, ya hana ne saboda yana cewa kar mutum ya yi shi akan yana ganin cewa ya me ya jinginu ne akan wani abu, kamar ya gaji ne ya jinginu a wani abu. Sun mazakira kalamu Abdul Wahab, sannan ya kawo maganan Imam Abdul Wahab da muka karanta farko, min qawli as-sabiq, wanda yake ya wuce muka ba, wa huwa tata sadari wa fawqa sirrati, aka ce a dora akan ƙirji sama da abin da yake cibiya, shine abin da yake ciki a tabbatacce kenan. Wa qawlu an yada ar-rajulu yadahu al-yumna ala dhira'ihi al-yusra, ya dora hannunsa na hannun dama akan hannun hagu akan zira'insa, yuridu an yada'ahuma ala surrati, ya dora shi akan ƙirji, ay la ay yada'u al-yumna la yaqbalu ala kaffi yusra, kar ya daure, kar ya riƙe dunkule, wa innama yaktasiru bihi ala al-musami wal wuqu'i min yadihi yusra wa la yutamadu alaiha. Yayi ne ba da niyyar misali ya jinginu akan wani abu haka ba, a'a, yayi ne dai dan dora hannun akan ƙirji, abin da yake ciki da sauransu, abin da ya kawo. Sai magana na biyar, kalam alqadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, babban malami Ibn al-Arabi al-Maliki, wanda ya bar duniya hijira na shekara na 543, haisu zakara fi kitabi al-Qabus sharh al-Muwatta, a cikin littafin al-Qabus sharh al-Muwatta na Imam Malik, wa ahkam al-Qur'an, da kuma ahkam al-Qur'an nashi, al-mas'alatu, fa qala, ya ce iktalafa ulama'una fi dhalika ala salasati aqwal, ya ce malaman mu na Malikiya sun yi saɓani akan abubuwa guda uku. La tada'u fi fardin wala nafila, suka ce na farko kar a dora akan farilla, kar a dora akan nafila, li anna dhalika min babil i'timad, suka ce saboda yana daga cikin kaman jingino. Wala yajuzu fil fardi wala yustahabbu fil nafila, ba bai halatta a farilla ba, bai halatta a nafila ba. Na biyu, annahu la yaf'aluhu fil fara'id, ba a yin sa a cikin farilla, wa yaf'aluhu fil nafil, amma ana yin sa a nafila, istina'an li'annahu mawdu'u tarakkus, saboda me ana yin sa ne saboda sauƙaƙawa a ciki. As-salisa, na uku, yaf'aluhu fil faridati wa fil nafila wa huwa sahih, zai aikata a farilla, zai kuma me aikata a nafila, kuma shine tabbatacce. Sai ya ce me shine abin da yafi, huwa sahih, shine abin da yafi inganci, li hadisi Muslim, da hadisin Imam Muslim ya rawaito an Wa'il bin Hujr, ya ce daga Wa'il bin Hujr annahu annabi sallallahu alaihi wasallam al-yumna ala al-yusra, ya ga manzon Allah ya dora hannunsa hannun dama akan hannun hagu kuma akan kirjinsa. To malam, abin da muke dubawa, in magana ƙwaya ɗaya ta zo daga manzon Allah, to duk wasu maganganun da za su zo, to dole ne kawai a ɗauki na manzon Allah nan ko ƙwaya ɗaya ce. Yanzu kamar ka ɗauki hadisin innamal a'malu binniyat, ai Umar ne kaɗai ya rawaito kuma an yi amfani da shi. To in hadisi ƙwaya ɗaya ya tabbata daga manzon Allah, to ya zama addini, ba wanda zai zo ya ce wannan abun ba addini ba ne. Abin da ake dubawa kenan. Wanda ya karyata zai iya fadawa cikin bala'i da masifa, saboda me? Ya karyata abin da manzon Allah ya zo da shi. Na shida, malai yake ce kalam Ibn Abi Umar ibn Abdul Barr, Abu Umar ibn Abdul Barr an-Namari, cikin littafin sa da ya kawo wannan magana, wanda Ibn Abi Umar ya bar duniya hijira shekara na 463, wanda cikin manya-manyan malaman da suka yi hidima ma Malikiya, wanda ya yi sharhi Muwatta na Imam Malik, sharhi da ya mata wajen manya-manya guda biyu, haisu zakara mas'alatul qabd, inda ya magana akan mas'alan dora hannu akan ƙirji, wa ma hakahu an Malik fihi, kuma da abin da aka nakalto da Imam Malik. Sun maƙala, ya ce lan taktalifu asaru annabi sallama, ya ce ba wani saɓani da aka samu hadisai da suka zo daga manzon Allah fi hadha bab, a cikin wannan babin. Wala a'lamu ahadan min as-sahabati fi dhalika khilafun, ba a samu wani sahabi mutum ɗaya da ya saba ma wannan abun ba, illa shay'un rawahu an abi Zubair, ibn Zubair, he abin da aka nakalto daga Ibn Zubair, annahu kana yursilu yadayhi, aka ce yana sauke hannayensa a cikin sallah. Wa qarrawahu anhu bi khilafi man qawlihi, amma an rawaito wannan maganar me kuma baya abin da shi ya faɗa daban, abin da kuma aka nakalto daga wajensa daban. Wa wada al yadaini ala min as-sunna, ya ce wada ul yadaini ala min as-sunna, ya ce dora hannu akan ƙirji yana daga cikin sunna. Shi Abu Zubair, Ibn Zubair, abin da ya faɗa kenan, Abdullahi bin Zubair abin da ya faɗa kenan. Ba ce dole ne me abi aikin sa ba, ko ma bayan a aiki na manzon Allah, kuma ga maganar sa ma da ya faɗa. Malicu ala hadha jamhurut tabi'in wa aktsaru fuqaha'ul muslimin, ya ce akan wannan ne duka malaman magabata tabi'ai suka tafi akai, Da kuma mutum malamai duka, malaman fiqh haka suka tafi, min ahlil asar, cikin malaman hadisi, war ra'ayi, da malaman fiqh, misali irin su Abu Hanifa, ila an qalu, suka ce muqabilun ala ma rawahu min karahiyatil qabd, suna magana akan wanda ya ce yana ganin karhancin yin qabdu, ya ce la wajhi li karahiyati min karahiyati zalika, ya ce babu wani wajen da za a ce ana ganin karhancin yin dora hannu a ƙirji, anna ashiya'u asluha iba, asali su ne abu ne mai ayi su ne shine mai walan yanha Allahu an zalika, Allah bai hana ba, wala rasulihi, manzo Allah bai hana ba, fala mani aliman kariha. To saboda haka duk wanda ya ce yana ganin karhanci ma, to ba za a bi abin da ya faɗa ba, saboda Allah bai hana ba, manzon Allah bai faɗa ba, limalan yubahu bihi annabi sallallahu alaihi, saboda ba ce manzon Allah ya hana ba. Fa kaifa wa qad sabata anhu ma zakarnahu, ya ce kuma ya za a magana haka kuma bayan ya tabbata manzon Allah yayi. Wa kadhalika la wajha lit tafriq min firqati bayna an-nafila wal fara'id, ya ce kuma babu bambanta ce mi a farilla ko a nafila, ya ce saboda mai manzon Allah ya faɗa abin da yake tabbatacce. Wa kadhalika la wajha, walau qala qa'il, inda wani ma zai ce inna zalika fil faridati duna nafila, inda zai ce a farilla ne kadai ba nafila ba, li'anna aksara kana yaf'aluhu rasul sallam fi baitihi layla, saboda an ce da yawa ai manzon Allah yana yin sallolin farilla a masallaci ne, amma sauran nafila fa manzon Allah yana yin su ne a gidansa, baya yin su ne a waje. Walau fa'ala zalika fi baitihi, inda ya faɗa, inda yayi irin wannan yana sake hannu a gida ma, ya ce la naqalahu azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, da matan manzon Allah sun nakalto cewa me ai manzon Allah a gida yana sake hannu a sallah, za su ce haka, saboda an samu abin da ya kasa da haka ma, misali har shiga bayan gidansa da wanka da yake a bayan gida da komai, sun nakalto cewa me manzon Allah yana yin wanka ga yanda yake wankan janaba da sauransu. To sama da mami a ce inda yana sake hannu a sallah a gida da sun nakalto wannan magana. Walin yati anhu fi zalika anhunna fi zalika, bai zo ko daga wajen su ko ƙwaya ɗaya ba, ba a samu an nakalto ba. Wa ma'lumu anna alladhi rawa anhu ka annahu kana yad'u al-yadayhi yusra fi salati, abin da ake sananne shine me manzon Allah yana ɗora hannunsa akan ƙirji, akan hannun dama, akan hannun hagu, akan kirjinsa. Walan yakunu mimman yantabi'u indahu, kuma ba a samu cewa manzo Allah yana hanawa ba. Wala yalji baituhu wa innama hakahu anhu ma rawahu anhu fi salati khilafun fil fara'id, amma an nakalto ne wanda me kuma bayan da aka ce afan farilla. Wa qala Ibn Abdul Bar, Ibn Abdul Bar fi kafi yake cewa me muklasin ala madhhabin fi mas'alatin bi qawlihi, abin da yake zo ciki a cikin babu ya ce cewa fi hay'ati salati bi kulliya, abin da ya zo cikin sallah ne wa wada ul yumna minhu ala sur ala yasiri fi insani kulli zalika sunnatun fi salati, ya ce duk wanda yayi sallah, wanda yayi sallah ya sake hannunsa, sallarsa ta yi. Yace wanda ya sallah ma hannunsa akan ƙirji sallarsa yayi, amma dai ana magana me kar mutum ya zo ya ce yana yaka dora hannu a ƙirji, shi ake magana, ba ana magana cewa sallah ba ta yi ba. A duk maganar da malamai suke yi har yanzu ba ana cewa sallah ba ta yi ba, a sallar ta yi, amma me ake dubawa? Shin meye ne abin da ya fi tabbata daga manzo Allah? Shine dora hannu a ƙirji. To in ka zo ka yaƙa, ka yaƙi sunnar Manzon Allah ne, to yaƙan sunnar Manzon Allah kuma bala'i ne da masifa. Falyahdhar alladhina yukalifuna an amrihim an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya rufa mana asiri. Sannan malami na takwas, ai malami na bakwai da ya zo, da Imam Abdullahi bin Shatha al-Maliki, wanda ya bar duniya hijira na shekara na 660 da 16, haisu naqala kalamul aminaini Abdul Wahhab wa Ibn Rushd, wanda ya nakalto maganan ma aminansa Abdul Wahhab da Ibn Rushd, ya ce allazi sabaqa, wanda ya wuce, an zakarnahu, wanda mun faɗe su a baya. Bal wa qad rawahu al-qabdu ala al-insani wa dhalika bi qawlihi thumma idha arsala yadayhi, yani bi ba'da takbirati. Yace mi ana nufin cewa mi lokacin da kace Allahu akbar, sai ka saukar da hannunka ƙasa, sai ka sake dawo da shi. Shine ma aka nakalto cewa mi ana ganin ba matsala dan mutum yayi wannan. Wal kaunu fi min yadayhi yusra tahta sadri ala riwayat al-Mutarrif wa Ibn Majishun, ya ce dora hannu akan ƙirji kuma abin da aka rawaito daga Ibn Mutarrif, ruwayan Mutarrif da Ibn Majishun fil istisani, a cin abin da yafi kyautatawa. Wa yastadillu ala zahiri riwayat Ibn Qasim, kuma suna dalili akan abin da ya zo na tabbatacce daga zahiri na ruwayan Ibn Abdullah ibn Qasim, abin da aka rawaito da ba asabihi fil nafila wa kariha fil fara, ya ce ba matsala dan mutum ya yi nafila, amma me ya ga karhancin sa a cikin nafila. Cewa me karhancin nan fa ba ana nufin cewa me ba a yi ba, a ana nufin cewa kar mutane su ce wajibi ne sai an yi, shi ake magana. Ba wani malami da ya taba cewa wajibi ne sai ka ɗora hannu akan ƙirji, a ana cewa wanda ya yaka sunnar Manzon Allah shi ake magana, ba wai ana maganin cewa me ba haka ba. Lakin tawil qabdu qadi Abu Muhammad wa Ibn al-Walid Abdul Wahhab bin Rushd ruwayatun hamalahu ala itimad li'annahu huwa al-makruhu fil fara'id. Shine abin da ake gani, wanda ya ce yayi ne dan jingino, shi ake ganin karhanci akai, amma wanda yayi dan yana ganin cewa ya halatta ayi, to wannan shi ake magana tabbacin cewa me abin da ya tabbata shine tabbatacce manzon Allah ruka su tabbata a gare shi yayi, kuma ya tabbatar da wannan abin da yake shine sunnar Manzon Allah, shine hay'a ta sallah. An wada ulyumna, ya ce me Wada ul yumna ala al-yusra hiya hay'atun min hay'ati salah, shine abin da yake tabbatar da inda ake yin sallah, shine dora hannu akan ƙirji akan abin da yake me, shine abin da yake tabbatacce a sallah. Na takwas malai ce al-Imam Muhammad ibn Ahmad al-Qurtubi al-Maliki sahibu tafsir. Imam al-Qurtubi mai tafsiri cikin malaman Maliki a wanda ya bar duniya hijira na shekara na 671, yake cewa haisu takallama fil mas'alatin fi tafsirihi, yayi magana akan mas'alan ala shimali fi salati, iktalafa ulama'una fi dhalika ala salasati aqwali. Yace dora hannu akan ƙirji, hannun dama akan hannun hagu akan ƙirji, malaman mu sun yi saɓani akan abubuwa guda uku. Na farko, la tad'u fil faridati wala nafila. Na farko cewa kar ka dora akan farilla ko akan nafila, kar ka dora akan hannunka, li'anna dhalika min babil itimad, saboda yana ganin kamar an jingini ne. La yaf'aluhu fil faridati wa yaf'aluhu fil nafila, bare a farilla ba amma zai a nafila. Na biyu shine haka. Na uku kuma fa yaf'aluhu fil faridati wan nafila wa huwa sahih, ya ce zai aikata a cikin ne farilla da nafila shine tabbatacce, li'annahu sabata anna sallama annahu wada'u yumna ala al-yusra fi salati haisu min hadith Wa'il bin Hujr. Yace saboda ya tabbata manzon Allah yayi a cikin sallah, to kaga me ke tabbatarwa? Yace shine abin da yafi, ba maganan abi ra'ayin wani ba ko kuma abi ra'ayin wani malami wanda yake in manzon Allah ya faɗi abu magana ya kare, babu wani wanda za a bi ra'ayin shi akai. Na tara malai yake cewa me Shihabuddin Al-Qarfan Al-Maliki, babban malami Imam Shihabuddin cikin wanda ya bar duniya hijira na shekara na 684, haisu masha alama qarrarahu Ibn Rushd wa Ayyad, ya tafi akan abin da Ibn Rushd ya tabbatar da Abdul Qadi Iyad a cikin kitabi Az-Zakira Al-Qabd fi Fada'il as-Salat, ya ce dora hannu a cikin akan ƙirji yana daga cikin falalan sallah, haisu zakara fil babi sadisa fi fada'il as-salah, ya kawo cikin falalan sallah, wa tarkul basmalati, da cewa barin basmala, wa da'ul yumna ahaduhuma ala al-akar hina al-qiyam, lokacin da mutum yake ɗaya. Summa zakara ruwayatu anna al-mu'tamada wa aqabahu bi ta'lil sahib al-jawhar wa ibn Shahin lahu i'timadun taba'a ibn Rushd, tabi'a ibn Rushd wa ibn Abdul Wahhab. Wa haisu zakara Muhammad bin Rushd al-Qassar, wanda ya ibn Muhammad ibn Rushd al-Qassar cikin wanda ya bar duniya 736, a cikin kitabul mazahib fi dawabit al-masail al-madhhab, a cikin mazhab Ibn Hazm, ya ce haka ya faɗa, ya ce tabbacin ɗora hannu a ƙirji. Ibn Hazm ma ya ce haisu zakara fi fada'il salah, Ibn Hazm ma ya ce yana daga cikin falalan yin sallah mutum ya ɗora hannu akan ƙirji cikin falalan sallah. Wada ulimuna alal yusra falala ne na sallah alal nahwi, akan inda ya zo idza lan yuraddu iltimad, in mutum ba yayi ne da niyyar jingina ba. Ya tasulu fil madhhabi fi zalika kash kamsa, kaga me ya taho a cikin maganganun mazhabin ya zama guda biyar kenan. Fa fil itimadu la ba'sa bihi, suka ce wanda bai yi dan ya jinginu ba ba matsala a cikin nafila da kuma me a farilla. Fal awwal min karahiyati itimad, abin da yafi shine mai suna ganin cewa in mutum zai ya gwada ya jinginu ne shi ake magana, amma in dai dan mutum yayi ne shine abin da ya tabbata, shine abin da yake ciki da sauransu. Ina cikin masallaci ina karatu ka zo. To na goma mala yake cewa me al-Imam Muhammad ibn Ahmad ad-Dawlabi ad-Da'ili al-mashhur bil manasib bil masawi, wanda yake babban malami wanda ya bil mansawi, wanda ya bar duniya hijira shekara na 1136, wanda yake cewa qad kataba fi isbatil qabd, ya rubuta littafi musamman tabbatar da cewa me a dora hannu akan ƙirji akan a sallah shine abin da yafi, nassul qabd war raddu ala man ankara fi salati nafila wal fara'id. Yayi nassi ma ya ce duk wanda ma yi inkari a cikin farilla ko a cikin nafila cewa mutum ba zai dora hannu akan ƙirji ba, yake cewa lalle wannan mummunan abu ne ma yayi a cikin, kuma babban malami ne dan malikiya ne, kaga bai daɗe ma da barin duniya, a shekaru bai fi 300 da wani abu ma da ya bar duniya ba. Ya kawo magana ce na farko ga Imam Muhammad bin Hassan Al-Banna. Muhammad ibn Hassan Al-Banna wanda ya bar duniya hijira na wanda bai daɗe da barin duniya ba, ya ce Muhammad bin Tahir bin Humayd al-Ma'ruf bin al-Hajj, cikin Ibn Hajj ya ce haisu naqala al-awwal fi hashiyat az-Zarqani, ya nakalto a cikin farko akan me a hashiya na Imam az-Zarqani yake cewa me kama tarahu wajibul ruju'i ila kitab wa sunna, yake cewa wajibi ne me a komo abin da ya shafi me Qur'ani da hadisin manzon Allah ya burka su tabbata a gare shi. Ya kawo wannan magana yake cewa me wa qad wajadna sunnatu sallam fi qad hakama, ya zo daga cikin nassi na manzon Allah burka su tabbata a gare shi, yana tabbatar da cewa me a ɗora hannu akan ƙirji shine abin da yafi. Yace abin da ya zo daga cikin a cikin Muwatta da kuma abin da ya zo cikin Bukhari da Muslim da hadisai da suka zo suke tabbatar da cewa me dole ne a koma me a ɗora hannu akan ƙirji shine abin da yafi a cikin sallah, koma bayan ka ce wai mutum ya zo ya sallah hannu a sake shine abin da yake na mazhaban Malikiya. Asali a mazhaban ma shine me Ɗora hannu a ƙirji shine abin da yafi sama da a ce mutum ya ɗora, mutum ya yi hannu a sake. Sallarsa ta yi hannu a sake, amma abin da muke magana, meye ne abin da ya fi tabbata daga manzon Allah? Shine ɗora hannu a ƙirji, shi muke magana akai. Wanda yayi za a bi shi sallah kuma sallarsa ta yi, amma wanda ya ce wanda yayi sallarsa ba ta yi ba, ba za a bi shi sallah ba, shi muke magana. Wanda ya yaka cikin wanda suke jahilci ne su karyata hadisin manzon Allah ya burka su tabbata a gare shi. Wannan shine kaɗan maganganu da muka nakalto guda 10 a cikin masaban Malikiya wanda suka nakalto wannan magana a ciki. Akwai sauran maganganu da malamai suka yi a ƙarƙashin wannan da yawa wadda za mu zo mu kawo insha Allah in mai kowa mai komai ya ba mu dama zuwa gobe za mu zo mu ji wannan maganganun. Daga bari mu ƙara sabi ƙwaya biyu ne suka rage ba. Na 13, malaci al'allama Muhammad ibn Amin al-Maliki, cikin manya-manyan Maliki, hai su kala aljam'u fil aljami' fil fiqh, ya kawo cikin jami'ar fil fiqh malikiya, ya ce al-qabdu fil fada'il sala, dora hannu a ƙirji yana daga cikin falalan ma sallah da mutum zai yi. Wa qabdu yadai ila tasannana, ya ce shine sunnar Manzon Allah buka su tabbata gare shi, ka riƙe hannu shine in kana so kai sunnar Manzon Allah a sallah. Wa qala al-allamatu al-amin fi hashiyati ala sharh az-Zarqani an Khalil, ya ce inda qawl az-Zarqani wa haythu yajuzu wa hal yajuzu al-qabdu li qabl al yusra bani al-yadayn ay wada'u alahuma tahta as-sadri wa fawqa as-surra, ya ce shin ya halatta a dora hannu akan ɗayan hannun dama akan hannun hagu, a dora akan ƙirji? Ya kawo wannan magana, ya tambaye shi, ya ce nasibul hukmi bihi matrub wa huwa qawlu fi mashab fardun wa nafila kama huwa ba'd an-nusakh al-ban. Yace abin da yake shine me a farilla da nafila shine abin da yake asali a mazhabin Malikiya a dora hannu a ciki, kuma bayan a ce akai za a yi wani abin da yake wanda ba shi ba. Wannan malami da ya nakalto wannan magana, Muhammad Amin, ya bar duniya jira shekara 1232. Sannan wannan malami na gaba na 14 shine me Mahasar al-Allamatul Hajj al-Hajiz al-Adawi al-Maliki, wanda ya bar duniya 1244, haisu qala aqibi qawli Amin, ya kawo magana cewa qabdul yadaini annal qabdul yusra alal yumna nassun ala hadha, ce nassi ne zo da cewa me a dora hannu akan ƙirji a sallah yana daga cikin min al fada'il sala, yana daga cikin falalan sallah. Haka aka nakalto Ibn Rushd, haka aka nakalto Imam Malik ya faɗa, ya ce anna zalika ala nubuwa amalan nubuwat, ya ce wannan aiki ne daga cikin annabawa ma suka yi. Yace wa qasabata anhu sallallahu annahu kana yaf'aluhu, kuma ya tabbata manzo Allah ya kasance na yin sa qasdul sunnatin nadab, kuma yana daga cikin abin da yake sunna ce ta manzo Allah barka su tabbata a gare shi yayi wannan abun, kuma na tabbatar da cewa me annabawa duka suka yi sallah, haka suka yi sallah. Malai ya ce fatalkisu min kalami haula il a'imma, ya ce abin da yake dunkule, abin da yake cikin maganganun wannan malamai, haisu matalibun sabita bin sunna, abin da ake magana ya zo ya tabbata a cikin sunnan manzo Allah, wa annal karahiyatu mazkura, abin da ake nufin karhanci da yake cikin wanda aka kawo magana fi riwayat ibn Qasim, cikin riwayat Ibn Qasim ma'alulatan wa illatuha qasdul itimad, tana da illa, illan shine me in mutum yayi yana nufin jingino, wa annahu idza qasada al musalli at tasannun, amma in mutum yayi niyyar dan yayi sunna ce ta manzo Allah bi haisu bi hay'atil qabdi, yana yi ne dan ya dora hannu a ƙirji, lan yukraha zalika, ba wanda ya sabanin akan wannan. Khilafun liman hawala an yaj'al al karahiyatu al madhkura hiya mutlaqa sawa'un qasdul itimad wa lan yaqsud wa huwa ma hawalahu shaykh al musannif rahimahullah. Yace kuma bayan wanda suke ɗaukan zafin kai akai cewa me a mutum yayi niyyar da jingino ko bai da jingino, suka ce kawai ba zai ma yi dora hannu a ƙirji ba. Yace wannan mummunan abu ne, ya saba ma abin da yake na malamai abin da suke ciki. Yace isbatul lan yadu fil nusus min a'immatil malikiyyah ma yashhadu lima qalahu, ya ce babu nassi da ya zo wanda suke tabbatar da cewa a cikin malaman Malikiya sun tabbatar da wannan, illa min kalami Muhammad Aisha, sai wani Malam Muhammad al-Aisha shine kawo min al-mutaakhirin, cikin wanda suka zo baya baya a Malikiya, min ulama'il mazhab, cikin malaman mazahib, kaga shi ya zo baya ne 1299, kaga ya zo baya baya, bai fi shekara 100 da wani abu da barin duniya ba kenan a nan. Wala yaslamu lahu ma qala, amma kace ba za a mika masa wuya abin da ya faɗa ba, lima'arati man qarrarahu, da abin da tabbatar da cewa su malamai da suka tabbatar da wannan ala mazhab wa mujtahid, kuma da abin da yake tabbatacce a mazhaban shine Abdul Wahhab wa Ibn Rushd wa Ali al-Khalil wa ghairi mimman naqala lakum kalamuhu, wanda muka nakalto maganganun su abin da suka wuce baya duk sun tabbatar da cewa me shine abin da yake tabbatacce, manzon Allah ya tabbatar da ana yi, ana ɗora hannu akan ƙirji, shine abin da yake tabbatacce na sunnar Manzon Allah, abin da yake ciki da abin da yake tabbatarwa shine abin da muke kai. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai ya tabbatar da mu akan daidai, ba ikon bi abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah mai kowa mai komai Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah duk wannan abubuwa da ake yi yana daga cikin abubuwan da mai malamai ana yi ne ba wai dan ana yi dan cin mutunci ko dan ɓaci batan wani ba, a'a ana yi ne wallahi dan Muna da alaka da juna, muna kiran kanmu Ahlus sunna, muna da alaka ta abubuwa da yawa da ku da sauransu. Ba wai muna yi dan a ci mutunci ko kuma dan a ci a zagi wani dan a kushe shi ba, a ce shi jahili ba ne. A'a, ana magana ne akan abin da yake tabbatacce manzon Allah yayi. Babu wani wanda zai zo ya ce dan a saba masa dan ra'ayin shi dan wani shi. Saboda in ka koma haka kuma ka koma abubuwan da Allah yake cewa me wala ya'murukum an tattakidul mala'ikatu wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Kaga wanda suka bi shehunai su ma ana ce musu saboda yan bid'a ne, saboda suna bin shehunai akan bata da abin da yake ya saba manzon Allah. Saboda haka ba ma son a ce kun yi alaka da irin wannan mummunan aqida, saboda abin da yake ya gina aqidan a Ahlus sunna wal jama'a, kuma abin da ya gina aqida na Sheikh Allah ya ji kan babban malamin Sheikh Mahmud Gumi, abin da ya gina akai shine tabbacin cewa me bin hadisin manzon Allah shine yafi koma bayan saba manzon Allah. Kullun yakan zo ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. To in ka karanta hadisi ko ƙwaya ɗaya ne, in ya tabbata manzon Allah yayi, to abin da yake akwai a wajenka kawai me shine kai aiki da shi. Ba ruwanka da cewa malikiya ta ce ba za ta aiki da shi ko na ba. A'a, malikiya me ne ake buƙata a yi shine abin manzon Allah, ba wai malikiya ake bi ba, ana bin manzon Allah ne ba wani malami daban ba. Amma duk girman malami da matsayinsa zai iya yin kuskure, zai iya daidai, amma ba a ce wannan ya fitar da mutum a musulunci ba. Kar a ce an kafirta mutum an cire shi a musulunci saboda ya saba ma wannan abubuwa da yake ciki. Amma dai abin da yake tabbatacce shine manzon Allah barka su tabbata gare shi ya dora hannu akan ƙirji a sallah, kuma yayi abin da ya dace akai, kuma shine hay'a ta sallah, shine sahabban manzon Allah suka rawaito, shine magabata suka yi aiki da shi, shi muke kai akai, kuma akai muke roƙon Allah, Allah ya karɓi rayuwar mu akai. Ba za mu kareta hadisin manzon Allah ba, kuma wanda ya kareta ba za mu bar shi ba. Iya ƙarfin mu za mu yi ƙoƙarin mu tare iya abin da za mu iya a rayuwar mu, abin da muka sani akai za mu yi ƙoƙarin mu tare, saboda kar al'umma su ga cewa karyata hadisin manzon Allah abun wasa ne. Wallahi mummunan bala'i da masifa babu abin da ya fi a ce ka karyata manzon Allah barka su tabbata a gare shi. Allah ya datar da mu, muna roƙon Allah mai kowa mai komai, Allah ya tabbatar da mu akan daidai, ba mu ikon bi, Allah ya ba mu ikon gude mu kuskure duk inda yake. Ya Allah muna roƙon ka wanda suka bar kan hanya daidai, Allah ka dawo da su kan hanya na daidai. Ya Allah muna roƙon ka mai kowa mai komai, Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka riƙe Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. Fa subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.